Malam, in muka duba yanzu ka faɗi wani bayani wanda kenan yanzu akwai maslaha cikin su gwamnoni yadda suka yi vigilante 'yan banga na ɓangaren 'yan cikin gari. Zan ba za a ce Hausa kawai ba, mu ɗauke shi 'yan cikin gari. Su ma yanzu Fulani sai a ce su ma su kawo masu son zaman lafiya a cikinsu, a ba su training da horarwa su kula da wa'ancan ɓangare?
Sosai sosai. Bari mu haka misali, mun je wata jiha, muka shiga kurmin daji sosai, muka haɗu da wani ɗan ta'addan wurin, ya tara duka kwamandojin shi, har da kwamandoji gare su. Shi kuma shi kwamanda ne, har yana cewa shi ya ce muna don Allah a zuwa sulhu da su, sun yarda, amma da sharaɗi in an yi wata 3 ba a ga an yi sata ba, to don Allah za gina musu asibiti. In kuma an sake wani wata 3 ba a yi sata ba, a zuwa gina makaranta. Sannan in damina ta zo, don Allah ba su taki. Muka gaya wa gwamna, gwamna yana cewa eh, za a ba su taki, amma ba takin zamani ba, domin takin zamani ana bom da shi. Sai na ce mishi, ah, to ai akwai takin shanu da abun nan. Sannan kuma in ka bashi ma na zamanin, ka bashi daidai yadda zai yi noman, ko ka ce za mu baka takin zamani amma jami'anmu ne za su saka takin, mu yi gonan, jami'anmu za su saka takin, ko ba haka ba? Ai shi inda ana son sulhu da gaske, kamar yadda Allah ya ce wa in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma ne. Ai in dai ana da niyyar yin sulhu, mu mun shiga mun ga mutane ne kuma suna son sulhu, kuma suna son zaman lafiya, kuma su abin da suke a wurin su, domin kullum kana faɗa da mutum ka fahimce shi. Shi suna yi wasu suna ganin kamar suna ramuwar gayya ne. Ai mu ma muna, ai mu sai mu ce musu a'a, to ai wanda kuke wa ba wanda ya taba ku ba ne. Ina ruwan mutum yana ƙauyen shi, yaro, mata, kun je kun mata fyaɗe, kun abu na, ina ruwan ku, ku ƙone gidan mutane, wani lokaci abincin su ku ƙone. To kun ga kuma addini, abin da ake kuskure shine addini, a kai musu addini. Don mun aika lokacin da suke kamin a ce yan ta'adda ne, terrorist, mun aika musu malamai sun yi tafsiri. Wannan tafsirin nan da kake gani, wallahi ya canja wasu da yawa daga gare su. To gwamnati ina za ta ɗauki nauyin malamai a tura, domin shi addini shi kaɗai ne ke sa ka ga kayan abu ka ce kai Allah ya haramta sata, ka ga zina ka ce Allah ya haramta. Addini ne kaɗai ke hana ka, amma boko bai hana ka sata. Domin ga sunan yan bokon yanzu an buɗe fayil ɗinsu sai ka ji biliyoyin kuɗi sun sace.
To malam, kusan gaskiya wannan gabar tana da muhimmanci, shi yasa gashi mun kayi bayani kuma na kasa in wuce ta, saboda ba mamaki in muka yanke saƙon bidiyon zai ji hannunsu.
To Allah ya sa.
Eh, cewar a uki yadda su kama jihohinmu, Katsina ta fara, sai kuma jihar Zamfara mun zo mun yi, yanzu mun ma muna da namu jami'an tsaro na farin na 'yan banga. Cewa to kamar yadda sunan gwamnati suka yi na 'yan cikin gari, to su mutanen daji irin su Fulani, su ma yanzu wayanda ke nufin a sulhun nan, a kira su su haɗa kan su ne, a ba su training da makamai, su kuma su kula da dajin ke.
Na gaya maka mun ya ce za mu kula da daji. Kuma akwai wani abu ma da muka shiga, akwai ta bus da aka kama, yaran shi suka kama. Muka ce ai gashi an kama bus, sai ya nuna kaman bai sani ba, ya ce ba shi ya yi ba, amma ya ce zan musu magana. Ya ce amma ku yi hankuri sai an yi tafiyan kwana 3 kafin a kai gare su. Kuma wallahi ya sake su, ba a ba da kokobo ba. Saboda haka su mu duba hankalinsu, su suna ganin yaƙin sunkuru suke na kare haƙƙinsu da kuma ramo gayya. To in ka gane haka, abin ya wuce wai kawai wai mujrimai ne. Abin ya wuce kawai mujrimai. Akwai mujirmancin don me? Duk mutumin da bai san Allah ba, mutumin da bai sallah, mutumin da ke shan ƙwaya, mutumin da ke abubuwa, ai ka san in yi aiki dole zai ta'asa a ciki.